الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan mafarkin likita. Mutumin da za a je a kwantar mai mutane ko ya masa hiɗa ko ya tambaye su ya gane jinyarsu, ya warkar masa da jinyarsu da yardar Allah. To irin wannan mutane suke ta bugo waya suna tambaya ga abin da Abdulgani Anabulisi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 229. Harafin ɗa'i ga abin da yake faɗa. Ya ce shi watan kamar wanda yake likita a cikin mafarki, watan kamar malami ne. Saboda shi ma malami aikinsa ɗaya da likita. Likita yana warkar da cututtukan jiki, shi kuma malami yana warkar da cututtukan zuciya, su hassada, su ƙyashi, su baƙin ciki, su ga nan dai duka, su mugunta, su duk yana warkar da wannan abubuwa ɗin. Saboda za ka san ga abin da Allah ya yi, ga abin da Allah ya faɗi, ga abin da Annabi ya faɗi, ga abin da sahabbai suka faɗi, ga abin da malamai suka faɗi, ka zuciyarka ta warke. Haka duk wanda ya ga likita a cikin mafarkinsa, ana nuna masa, ana mashi albishir da haɗuwa da wani babban malami mai tsoron Allah, mai fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, duhun kafirci ko duhun jahilci zuwa haske na imani. Sannan wani lokacin mafarkin malami yana nuna cewa nan gaba za a haɗu da likita, saboda duk irin aikinsu ɗaya. Duk wanda ya ga likita ya shigo cikin gidansa, haƙiƙa zai ƙara samun lafiyar jiki. Idan mutum ya ga wani malami wanda yake yana iya yin wa'azi, ya gan shi a cikin mafarki, to lallai haƙiƙa munafunci da ciwon shakku zai fita daga cikin zuciyarsa, kuma addininsa zai inganta. Idan mutum ya ga wani ɗabibi, masanin magunguna, likita, ya ga cewa ya gan shi, musamman ma a ce wanda ya sani, to haƙiƙa yana nuna cewa alkhairi zai shigo a cikin rayuwarsa, kuma in yana da wani wanda suke husuma zai ci nasara. Kamar yadda ka sani, su ba a gaddama da su, saboda duk abin da suka faɗi kawai shi haka ake yadda. Saboda haka in yana da husuma a kotu, duk abin da aka faɗi ya faɗi a cikin kotu nan za a yadda. Saboda haka in yana da wani husuma da wani, zai samu rinjaye. Duk wanda ya ga wani ɗabibi, ma'ana likita, ya ga cewa har suna yin magana da shi, to haƙiƙa watan jinya za ta fita a cikin wannan garin ko a wannan unguwar ko a wannan nahiya ɗin. Ko kuma duk wanda ya ga likita, ta ana nufi mahaifiyarsa ce zai gani. Saboda haka duk wanda ya ga likita ya mutu, mahaifiyarsa ce za ta mutu. Kamar yadda idan ka ga mahaifiyarka ta mutu, mai yiwuwa likita ne zai mutu. In ka ga likita ya mutu, mahaifiyarka ce za ta mutu. Mutum bai da lafiya ya ga likita, haƙiƙa zai warware daga illar da take damunsa a cikin jikinsa, khususan in ya kasance ya shigo inda yake. Wallahu a'lam.